Hajiya.
A rayuwa ni dace da masoyi, Adam sai hasken zuciyata.
Hajiya. Me yake faruwa ne?
Adam sai kai nake so, saurayi mai kyau da hali, sani so ka zama min.
Me yake faruwa? Salamu alaikum. Mu ne wanda muka tafi da Hajiya sakamakon bijirewa alkawarinmu da kai, sannan kuma za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan Hajiya saboda mun fahimci azzalumi ne kai, baka san haƙƙin aure ba, kana abu tamkar la ilaha illallah. In kana buƙatar yin magana da Hajiya, ka kira wannan lamba. La ilaha illallah. Kai.
Sorry, you're not allowed to call this number.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan bariki ne kai, ka ɗauko takardar ka ta sheri, ka je ka haɗa baki. Na rantse maka da Allah, duk inda ya kai Hajiya, wallahi wannan rubutun ni ba za ka yi mun karatun banza ba. Wallahi sai ka fito da Hajiya. Kawai kira ma'aikata su ɗauke ka.
Ai kafin ka kira na kirawo. Na san za ka iya aikata haka.
Oke, ka kirawo? Oke.
Duk inda ka kai Hajiya da duk inda kake tunanin ka kai ta domin ka karɓi kuɗi a gurina, to asirinka ya gama tonuwa. Na san cewa ɗaukar ta kai domin ka samu kuɗi a gurina.
Mahaifiyar tawa?
A ka gaggauta fito da ita.
Ai na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah, ni na kira ma'aikata. Dan na san inda suke karkara ma kai guduwa za ka yi. Wallahi guduwa za ka yi. Ka ɗauki mahaifiyata ka ce min wai kana gaya min wata magana, wani kuɗin shirin ka, wai kana ce min salamu alaikum. Yanzu ne ke gaya mun ya zo wai ba ga Hajiya ba. To ku zo gidan, muna gidan.
Ofisa, da Allah ka gaggauta zuwa, saboda na fahimci yaron nan ba mutunci ne da shi ba. Shi ba kilemin yake wani na ɗauki Hajiya. To na san binciken ku, duk abin da ake ciki ku za ku gane gaskiya. Rubutun shi ne fa, na san rubutunsa wallahi. To sai ka zo.
Ka wani tugun shari, ka ɓatar min da mahaifiya, ka je ka ɓatar da ita, ka ce mun wai. Ai ba inda zaka je wallahi. Wallahi muna nan da kai, babu inda zaka je.
To.
Wallahi sai ka fito da Hajiya.
To.
Wallahi sai ka fito da Hajiya yau ɗin nan. Duk wanda zaka kira, ka kira.
Zan yi waya. Har yanzu bata ƙaraso ba, amma ku tsaya cikin shiri. Ku duba duk inda ya kamata ku duba. To. To.
Ai wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Yalla bai, nace ku taho kawai. Ka taho kawai, muna cikin gidan, na riƙe shi. Na riƙe shi. Yawwa.
Eh. Ku dai zauna cikin shiri. Ko daga wanne lokaci za ku ji wayata. Yau. Sai na ji.
Barka dai.
Yawa, barka ne.
Ya gida?
Lafiya lau.
Kai ne Alhaji Mato?
Eh. Lafiya?
Daga hukumar DSS nake.
Na gani.
Anti-kidnappers.
Gaskiya ne.
Muna zargin ka, an turo min case ɗin nan ne da tun daga Abuja. 20 ga wata aka turo min da case ɗin.
Gaskiya.
Saboda ana zargin ka
To abin da nake so, ni ma da ƙoƙari nake in nemi hukuma ta shigo ciki. Saboda yaron nan ba mutunci ne da shi ba. Saboda ya fahimci uwarsa ce, sai duk yanda ya ɗauke ta, ta bar cikin gidan nan. Aka bar takarda a rubuce, wai sai an kawo kuɗi kuma ana buƙatar a kira lambobi. Dama ko ba ku zo ba, a shirye nake da wannan. Sannan kuma abin da zan ƙara haska ma, yallaɓai, yaron nan ko me ina ganin rubutunsa ne, don na fahimci, na san rubutunsa, na san komai. Ku tsananta bincike a kansa.
To ai Mamatu, ba magana ake ta yaro ba. Ni an turo min da case ɗinka ne.
To.
Yaro daga baya hukumar mu ne take bincike, ba kai kake bincike ba. Alhaji Matu. Ba kai za ka nuna min cewa ga wanda muke suspect ba.
To.
An turo min case ɗinka ne tun daga Abuja 20 ga wata akan mana mai tracing ɗin Alhaji Matu.
To.
Don haka dole ma ina buƙatar tattaunawa da kai.
To, yaushe zan zo kenan?
Yaushe? Ai ba zai wuce yanzu ba. Kai na tafi nan, ai dole da kai zan tafi.
A haba yallaɓai, haba yallaɓai, ina da mahassada, ina da yan uba a garin nan. Yallaɓai, mu je mu tattauna, abin ba zai gagara ba.
To, mu je.
Yawwa.
Mamatu.
Yallaɓai.
Irin wannan case ɗin naka mun saba ganin irin shi. Mutum ɗan uwan yarinya su yarda da shi su aura mai ita, daga baya ya kashe ta ko kuma ya kidnapping ɗinta. A zo a karɓi kuɗin fansa ba tare da an gano shi ba ne.
Yallaɓai.
Don haka ba sai mun yi wani ja in ja da kai ba. Ka faɗa mun gaskiyar lamari, ya aka yi da wannan yarinya kuma ina aka kai ta, ka ɓoye ta don karɓar kuɗin fansa.
A'a yallaɓai. Aure muka yi da soyayya. Kuma wallahi ina son ta tana so na, haka muka rabu lami lafiya.
To auren su da haka ji.
To.
Alhaji Matu. Auren soyayyan ma kwanan ka nawa da haɗuwa da wannan yarinyar ne?
Yallaɓai.
Ina jin ka.
Kwanan mu biyu, na uku aure ya kammala tsakanin. Ai babba ce in ka duba. Ta mallaki hankalin kanta, da magariba ba aka ɗora auren. Malam Liman shi na ba sadaki 90,000. Na ba shi 10,000 shi ba ya sa aljihu.
Alhaji Matu, ba fa yaro ba ne ni, kai ba yaro ba ne. Ɗora maganar ka.
Gaskiya zan gaya ma abin da ya faru yallaɓai. Wallahi abin da kaga azumi ake. Abin da na sani shi zan gaya maka. Akwai wannan yaron mai nan ɗakin. To nan ainihin gidan gidana ne. Muka zauna da matata lafiya, to sai subutar baki ta sa na sake ta. Dama can akwai guda biyu. To kuma sai na bashi kuɗi na da komai akan cewa in ya auro ta, kwana ɗaya biyu haka sai ya sake ta. Saboda shi ba son ta yake yi ba. To tun da na bashi kuɗi, wallahi shi kenan aure kullum ƙara gaba yake. Magana saki ce bai san wannan ba. To sai barista ƙanin nan nawa sai mun bayani ya ce gyatumarsa ita ma bazawara ce, tana neman mijin aure. To sai Allah yi na je kuma na ga ta yi mun, kuma wallahi auren soyayya muka yi. Ko bincike za ka yi akan wannan kai.
Ya auri matarka, ka auri mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa. To kaga duk wani abu da ba ma yadda bai ba akan sai na sake ta. Ran da zan tafi zan je Jos, kaka ga irin addu'o'in da ya rinka min na bala'i. Yana in Allah yadda ba zan dawo ba. In Allah yadda na tafi na tafi kenan. To kuma sai Allah yi da ragowar kwanana. Dan motar da muke ciki har adon gura ta ni kaɗai ne ban komai ba. Kuma kaga na dawo sai na ga ɗakin kaca-kaca, sai na tarar da wasiƙa a sama. Wallahi shi kenan abin da na sani yallaɓai.
To abin da yake faruwa Alhaji Matu.
Yawwa. Za ka koma kenan?
Ba wa zan koma ba. Shi wannan case ɗin akwai ɗan uwar matan nan wanda tare da shi muka yi karatu, muka yi secondary school da shi, muka shiga law school da shi. To abin da yake faruwa, shi ya shigar da issue ɗin wannan case ɗin tun daga Abuja. Abin da nake so da kai, na duba kamalarka da irin nutsuwarka.
Allah ya saka da alkhairi, ga ma kuɗin mota.
Dakata ka ji mana, dakata ka ji. Na baka kwana ɗaya tak. Gobe ka tattara bayanai, ka zo ka kawo shi headquarter tamu. In ko ba haka ba, za mu garzaya da kai can Abuja a ƙarasa case ɗin a can.
Wallahi yallaɓai. Ai ka san ka ce in gaya ma gaskiya.
Ni dai magana ɗaya, ba zan ƙara wata magana.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shine auren kisan wuta ya kunna wuta. Billahi lazi. Ana wata ga wata. Ihe? Hello?
Kun ganta? To nan ma wata matsala ce ta faru. The same thing irin wannan. Na dawo sai takarda na gani an ajiye a falo. To Hajiya ita ma an ɗauke ta, amma ba ni ba ne, ba ni da hannu a ciki. Ina so ku zo ku wannan ɗinta. A'a, ku bar wannan, ku dawo mu tsaya mu mai da hankali kan neman Hajiya. Duk inda kuka ganta, ku tabbatar da cewa bata ƙaraso gidan nan ba, kuma ni ma nan ina nan ina dubawa, ko na ganta ko ban ganta ba, kar dai ku bari abin nan ito mu. Kuma in ba shirme ba, in ba shashanci ba, in ba ku kwangila abu ku ɓoye ta, sai ku bari ta gudu. To wallahi idan asirin ku ya tonu, kar ku yi tunanin cewa da hannuna a ciki. Ba abin da zai ko sanin ku zan ce ban san ku ba wallahi. Duk yadda za a yi ban san ku ba. Ni sai yanzu ba nake ganin kun yi shirme da na bakku ma wallahi. Kun san ba za ku iya aikin nan ba, na ɗauke ku kuka shiga kuka fara aiki, kuke neman ku kwaɓa min aiki. Eh. To dole sai kun bata abincin, ku ajiye ta a inda take mamana. An aka buri ya cika ba duk yawanci wanda ake ɗauka abincin suke ci. Ku saboda 'ya'yan gwaninta ku je garin kai abinci kun bata ta gudu. To.
Alhamdulillah. Duk abin da kake faɗa duka Allah Ubangiji ya tona maka asiri. Dukkan yanzu ne rikodin ɗinka ka gansu nan duk.
Kai.
Baka isa ba. Baka isa ba.
Tsaya ka ji.
Allah duk ya tona maka asiri. Dama kai ka sace Hajiya, ka sace kuma mai ɗaki na.
A'a, dakata ka ji. Tunda na fahimci ka ji komai, ai abin da nake so ka fahimta, ba ni na ɗauki Hajiya gyatumarka ba. Waccan dai Hajiya ina da masaniya a kai.
To wa ɗauki Hajiya?
Kai ka fi kowa sani. Kaga, ka ɗauki, na ɗauki Hajiya, ka ɗauki wannan.
Kaga.
Mu taru mu rufa wa junan mu.
Baka isa ba wallahi. Duk rikodin ɗin, duk maganar da kai ka ganta nan a rikodin na ajiye ta duka. Duk maganganun ka suna cikin nan gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rantse maka da Allah Yanzu kwanciyar hankalin ka ɗaya, ka dawo min da Hajiya. Ka dawo min da mahaifiyata. Ni in ma matarka ce da mace matarka ce, ni na ma ka je ka riƙe, amma ka dawo min da Hajiya. Ba na son ma ka je ka riƙe mata, ba na so, amma ka dawo min da Hajiya. Shine kwanciyar hankalinka. Dama mata matarka ce, ka riƙe kayanka, amma ka dawo min da mahaifiyata mu tattara muku gidanku.
A'a, wannan fa ban san inda take ba.
Wallahi baka isa ba.
Wallahi ban san.
Allah baka isa ba.
Duk inda za a je wallahi ban san inda take ba.
Za ka fito min da Hajiya ko na kira 'yan sandan nan sun zo na kunna musu wannan rikodin ɗin.
Dan Allah ka goge shi.
Wallahi ba zan goge shi ba sai ka dawo min da mahaifiyata. Gidan nan na gaya ma ni wannan tsakaninku da Hajiya dama matarka ce, na dawo ma da ita, na mata saki uku.
To da ba ta nan ba? Da tana nan me yasa ba
Ba ta ba tana nan ba, ka tana hannunka ba. To ni yanzu abin da ke so da kai ɗaya ne. Hajiya ka dawo min da mahaifiyata, za mu bar garin nan. Rashin mutuncin da kai mun, cin mutuncin ma da kai mun a da na yafi ma, amma dawo min da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga.
Na'am.
Kaga muna gobe ni da kai ko?
Eh.
To na Hajiya.
Wacce a ciki?
Haji mahaifiyata mana.
Hai. Na shiga tsaka mai wuya fa.
Wallahi zan kira 'yan
A'a, dakata ka ji, dakata, zo ka ji.
Ina za ka je? Kafa ka gudu ba.
A'a.
Ina za ka je?
Ka zo mu je ka ji.
To. Mu je. Allah ya tona maka asiri, maci amana.
Dakata malam, me ya kawo ka gidanmu? Me kuma zan maka? Eh?
Haba Khadija. Haba Khadija. Khadija, yau ni kike wa tsawa Khadija? Ni ke tambaya Khadija, ni da ke kira ta in zo ƙofar gidanku, ni ke gori me kani ƙofar gidanku? Khadija, duk wannan abu da ke gaya ta faruwa da kan magana aure na, da kan wannan wanda kike na haɗa ku da shi akan ki aure shi. Kan aure na fara miki na yi ne don mu cimma wani buri, don mu gina mana rayuwar mu da kaina zuwa kanki. Wato wani tsari wanda zamu ji daɗin rayuwar mu. Khadija, wannan mutumin ce ga na kira ki na ce ki haɗa, na haɗa ki da shi, na ce ki aure shi. Ba don kuma ba Khadija, ke ce nake ganin zan iya saki lokacin da nake da buƙata. Ni zan hana ki kuma lokacin da nake da muradi.
Khadija, wannan mutum ke gana haɗa ki da shi, akwai abin da ya min nake so na yi ramako gayya a kansa. Shi kika har na kira ki na ce zan haɗa ki da shi. Domin ke kaɗai ne ake share min hawaye na. Ke kaɗai zan iya sa ki, kuma ke kaɗai zan iya hana ki ki hali Khadija. Amma ba na haka domin wani tozarci ba ne, Khadija.
Kana so na ne? Za ka je kana talla da ni? Har kana cewa in auri wani tsoho, me zan yi da shi? Kuma ko an ce maka na rasa mijin aure ne, za ka riƙa kai ni filin cigiya na sanarwa ne?
Ki kwantar da hankalinki Khadija, duk ba wannan ba ne Khadija. Khadija, na gaya miki akwai bukatuna, akwai muradaina. Da kan aurena da ne zuwa aurenki da nake so ki haɗa. Na yi ne domin mu cimma wani mafita a tattare da ni. Ita wannan Hajiya na gaya miki na aure ta ne domin rayuwar mu ta kyau ni da ke. Tunda kin ga a halin da nake cikin da Khadija. A gidan kuwa cewa aka yi na fito ba. Kuma shi Khadija ba wani kuɗi da ni ba a wannan lokacin. Sannan shi wanda ke ga na matsanta na haɗa ki da shi na take aure shi. Na yi ne domin ne wata ramuwar gayya da ramakon wani abu da ya mun. Domin na sa masa wani dafi a zuciyarsa ya ji abin da nake ji a zuciyata.
To shine za ka kai ni gidanku har a tozarta ni a ci man mutunci a gidanku?
Ba magana tozarci, Khadija.
To baka tozarta ni baka a ci man mutunci gidan naku ba?
To ki yi haƙuri yanzu Khadija, kwantar da hankalinki Khadija.
Barka ji. Tun da na fuskanta kai ba so na kake tsakanin ga Allah ba. Kar ka yi tunanin za ka ƙara kira na in fito, don ba fitowa zan yi ba.
Khadija, Khadija.
Yawan da matan nan. Hajiya.
A rayuwa ni dace da masoyi.
Ni wallahi kin fara baban tausayi. Amma yanzu ya za a yi mu samu kuɗi a wajen ki?
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, ku yi min rai dan Allah, dan Allah.
A to wannan ke ta shafa mu, kin ga kwangila aka ba mu a kanki. Ya za a yi dai mu samu kuɗaɗe a wajen ki, naira miliyan 50?
Wa ya ba ku kwangila ta?
A wannan ke ta shafa, ba ruwanki da wanda ya ba mu kwangila.
Au saboda wannan ne shine kuka kawo ni da cikin wannan ramin ne kwana da kwanaki.
A to ke me yake faruwa?
Inda kun gaya ma abin da kuke so, ko kwana ɗaya ba zan yi ba zan ba ku.
To ai mu aikin kuɗi muke, kin gani kuɗi masu gidan rana, ko me aka ce, ko yanka ki aka yi aka ce ni za mu yanka ki. Amma kuɗaɗen muke so, ya za mu samu miliyan 50?
Na wayata.
Ko mata wani wayarta. Wannan kukan munafurci kike. Sa wayar taki a handsfree.
Khadija. Na shiga uku. Ga Hajiya an aure ta. Ga Hajiya an sace ta. Wannan da
A rayuwa ni dace da masoyi, Adam sai hasken zuciyata.
Yau Hajiya. Hello? Hajiya. Baby, idan kika shiga kin tafi kin bar. Hello?
Hello?
Waye ne kai?
A tana hannun masu kidnapping ɗin.
Dan Allah ka bata waya, dan Allah, wane ne kai? Masu garkuwa da mutane? Me Hajiya ta yi muku? Kaga dan Allah dakata, dakata dan Allah, dan Allah ka kula ka sata dan Allah. Ina son Hajiya kamar yadda nake son rayuwata. Dan Allah ka ku bari wani abu ya samu Hajiya. Dan Allah ni dan Allah ba ni wayata, ba ni wayata. Dan Allah ki bani wayata. Dan Allah, Hajiya ce tana hannun masu garkuwa da mutane. Dan Allah ki bani wannan wayar. Ki bani, magana ce ta kuɗi. Ya ce fa za ta faɗi inda kuɗi yake. Kin ga tana hannun masu garkuwa da mutane. Ta faɗi inda
Kin ga magana yake da wata matan ma daban.
Kin ga in ta faɗi inda kuɗin suke. Dan Allah ki bani wannan wayar. Kin ga Hajiya tana hannun masu garkuwa da mutane. Magana ce ta kuɗi. Kin ga in ta faɗi inda kuɗin suke, kin ga ana za mu samu kuɗin da za mu ba su. Ni da ke ma mu je mu samu mu ji daɗin rayuwar mu ni da ke.
Kina ji ko? Kin ji maganar da suke.
Ki san ba san ta nake ba. Ki san ba san ta nake ba. Dan Allah ki bani wayar.
Au maganar ma karɓo ta kake so a yi har yanzu ma ashe kana son ta, to ba zan ba da waya ba.
Taimaka min Khadija. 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 Shit.
Ka ajiye ta ka fito. Mu yi magana da kai mu san yadda za a samo mata abinci ko? Tunda na ga matar ta ɗan jiga ta sosai.
Ta ɗan jiga ta.
Yawa yanzu zan je nan baya dan an so mata ɗan lemo da ɗan abinci. Ka san matar ba ta cin abincin gargajiyan mu. Na ga yar hutu ce ta ɗan fice.
Yanzu zan zagaya bayan dan sun nemo mata abinci, tunda na ga wannan mijin nata kamar maci amana ne, ka gane? Na ga matar ai sala ce, akwai addu'a mai bi ma ta hanya haka zan iya shiryuwa ne in yi da ita, ka gane? Ai muna son irin wannan hajiyoyin, saboda kaga na ga alamunta akwai yan hutu ce, akwai yan kuɗaɗe a hannun matar nan. Zan zagaya, ka kula sosai saboda sa'idinawa, ka san yanayin rayuwar nan fa. Zan zagaya yanzu su nemo mata abinci.
A rayuwa ni dace da masoyi, Adam sai hasken zuciyata. Adam sai kai nake so, saurayi mai kyau na hali, sani so ka zama mijina, in ka aure ni za ka huta. Adam sai kai nake so, saurayi mai kyau na hali, sani so ka zama mijina, in ka aure ni za
Me yake faruwa ne? Kadda yajiyar nan ta cikin sa ba ta ɗanye. Kai, ajiyar mata gudu wannan ba za a ɗan iya kwamar ba. Baba, ya aka yi ne wai? Yan sanda ne ko ina ajiyar to? Kai, ai shi sa kaga aikin mu shikenan ya lalace. Aikin mu ya lalace. Yanzu so kake asirin mai to na ajiyar ta gudu ba ta nan mana. Ba gashi ba? Me ta buga ma ne? Kai, amma ka ba da mu wallahi Allah. Wannan mata ce za ta iya su kai. Ina waya ta ɗauko a kira Alhaji, ai aikin nan ya ɓaci, dole sai an kira Alhaji. Aba Alhaji.
Wannan ina ganin kun waye, ashe mutanen banza ne ku.
Aba Aba Alhaji, ka san aiki na ne wannan, na tafi na bari na ce ya jire matan nan, na tafi neman mata abinci, kai ka ce kar a ringa barin ta da yunwa.
Ku sani cewa kuna wasa da rayuwarku, don ba ni na sa ku ba. Duk abin da ya faru kar ku yi tunanin za ku sa ni a ciki. Saboda ku mutanen banza ne, ku a ringa biyan ku, ringa ba ku kuɗi, ku kula da mace.
Ai ba laifi na ba ne, ni mun taɓa irin haka da kai, ai baka taɓa ban aiki na sa.
Banda ka san wannan gara ne, ba sai ka je ka tura shi siyan abincin ba. A ce mace ƙwaya ɗaya ta gagare ku. To ku sani cewa duk abin da ya faru babu ni a ciki, kuma duk wanda ya kira sunana a ciki wallahi sai na sa an ɓadda min shi.
Aba Alhaji, aba Alhaji, kai ka san ba laifi na ba ne, ni mun taɓa haka da kai, aiki nawa ka bani kuma muke wanyewa lafiya da kai. Ai wannan kaga shi na bari a wajen yaro na ne, ni ma ban yi zaton zai mun haka ba, ba mu taɓa irin wannan aikin da shi ba. Ai da na sani shi zan tura ma ya je siyo mata abincin. Kai ka ce mu daina barin ta da yunwa.
Kuma kun duba ko ina, ba wani guri ta hau ba?
Ko ina mun duba, ba inda ban zagaya ba. Ko baka duba ko ina ba kai, ai shi a suma ma na zo na tarar da shi.
To kar ku bari ta kai gida. Duk inda ta yi na san tana kan hanyar zuwa gida. Zan je gidan ni ma yanzu. Zan koma. In tana nan ko tana ina, idan na ganta zan muku waya, kwanda ku zo ku ƙara ɗauke ta. Kun ji me na gaya muku?
Shikenan Alhaji.
Ku duba hanya lungu da saƙo. Duk inda kuka ganta.
Ba matsala Alhaji, umarni na ka cikawa ta mu. Kaga Alhaji ya fusata ko dole mun je mun nemo ta. Shikenan, ba matsala.